Misali maɗaukaki nasa ne Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya fassara wannan da cewa al-mathalul a'la as-sifatul ulya, siffofin Allah maɗaukaka, wa hiya annahu la ilaha illa Allah, shine ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, ba mai wannan siffar sai Allah. Ai lahu sifatul wahdaniyya fihima, yana da siffa ta kaɗaitaka a cikin sama da ƙasa. Shine ilahu a sama, shine ilahu a ƙasa. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, al-hakim, Allah shine mai hikima, fi khalqihi, a cikin halittarsa gaba ɗaya, yana sanya kowane abu a wurin da ya dace da shi. Ai la yas'ubu alaihi shay'un, ba abin da yake yi wa Allah wahala. Wala yaf'alu shay'an illa li hikmatin, baya aikata wani abu sai don wata hikima, tadullu ala kamalihi ta'ala, wannan hikimar da take nuna cikar Allah madaukakin sarki. Thumma taqaddama siyaqu, sannan koro magana ya gabata, lijalabi uqulin na ghafilina, dan ya jawo hankulan rafkanannu, ulama'i zahiri min hayatid dunya, malaman zahiri akan duniya, akan duniya sun san komai, wa juhalil akhirah, amma jahilan lahira, alladhina ja'alu lillahi ba'd abidihi shuraka'a, wanda suka sanya sashen bayin Allah a matsayin abokan tarayya, mutasawina ma'ahu ta'ala fi mulkihi, suka daidaita shi da Allah maɗaukaki a cikin mulkinsa, abidihim.
أنفسكم. كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
To ga misalin da Allah subhanahu wata'ala ya buga, wanda ɗan adam ba zai yarda da wannan ba, amma ya danganta wa Allah. Daraba lakum mathalan, ya kuma kuna da abokan tarayya daga cikin abin da kuka mallaka. Bawanka a ce dukiyarka ta kuce tare da shi, wa zai yarda da wannan? Abin da kuka mallaka bayi kenan. A ce abin da kake da shi na dukiya naka ne tare da bawanka, bawan kuma bawan naka ko dai saya ka yi, ko gada ka yi, ko baka aka yi, bawa ne dama shi bawa dukiya ce. Ya ce bawan nan ya zo ya ce, ai mai gida, ta nan haka ɗin nan duk nawa ne, ni ma kai kuma can ne naka. Hal lakum mimma malakat aymanukum, yayi tambaya, amma tambayar ta korewa ce, ma'ana ba za ku yarda da wannan ba. Fal muradu nafyu thalatha, manufa an kore abu ukun nan, a'ani ashirka ko ashari muha, wacce ya ba ku dukiyan nan ta Allah ce, ko ba haka ba? Wato ku ciyar daga abin da muka sanya ku khalifa a kai, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ashe kai khalifa ne akan dukiyarka, an baka riko ne, ba taka bace a bisa hakika. Allah ya mai da kai khalifa kuma ka sarrafa ta, ka cire haƙƙin Allah yadda Allah ya ce, don kai ne mai lura da ita. Kazalika fa kaifa taj'aluna ba'da mamalikillahi, to ya za ku sanya sashen abin da Allah ya mallaka shuraka'a, su zama abokan tarayya ga Allah, lahu gare shi, mutasawina ma'ahu, kuma kuna daidaita su tare da shi ta'ala maɗaukaki, fi mulkihi, a mulkinsa. Ku ce Allah yana yi, shehu yana yi, ko ku ce Allah yana yi, wani wali yana yi, ko Allah yana yi, mala'ika yana yi.
Ko Allah yana yi, annabi yana yi, a'a, dukkansu sai Allah ya yi sannan su yi. Ma'ana sai ya nufe su da yi. Ina fata an gane. Wa tuqaddiruna annahu ta'ala yakhafuhum an yakhalifa amrahum. Kuna kaddara cewa Allah yana tsoron ya saba al'amarinsu? Allah zai ji tsoron saba al'amarin wani? Akwai wani mai al'amari ko mai umarni in ba shi ba? Allah shine mai umarni, kuma umarninsa ya wajaba abi. Allah da ya buga wannan misalai, walillahi al-mathalul a'la, sai ce kazalika nufassilul ayat, hakan nan ne muke bayyana ayoyi dalla dalla, nubayyinuha mithla zalika tafsil liqaumin ya'qilun, ga mutane masu hankali. Ma'ana in ba mai hankali ba sai ya je ya haɗa Allah da wani a bauta, kamar yadda ba zai yadda ya yi sabon gida, ya yi sabuwar amarya, yana zaune a ƙofar gida, wani mutum ya ce, "Mai gida, janye ƙafarka." Ce, "Yaya?" Ya ce, "Zan wuce ne." Ya ce, "Ina?" Ya ce, "Cikin gidan." "Yaya, me za ka ɗauko gidanka?" To Allah ya fi kowa kishi, kar a yadda a haɗa shi da wani, yana tsawa baya so. Ina fata an gane jama'a. Ai alqawmi yaqiluna yatadabbaruna, masu la'akari su ne masu gane haka. Allah ya sa muna ciki. To mu je malam.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم.
Na'am.
فمن يهدي من أضل الله؟
Na'am.
وما لهم من ناصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bal ittaba allazina zalamu ahwa'ahum. Ba haka ba ne, duk misalan da aka buga ɗin nan, allazina zalamu, wanda suka yi zalunci da yin shirka, ittaba'u ahwa'ahum, sun bi son zuciyarsa. Ai ittaba, wato su irinsu irinsu sun bi son zuciyarsu, bi ghairi ilm, ba tare da sani ba. Faman yahdi man adalla Allah, faman yahdi man adalla Allah, wa zai shiryar da wanda Allah ya batar? Akwai? Allah shiryar da mu. Wanda ya bata, Allah dawo da shi kan hanya. Ai la hadiya lahu, ba shi da aboki, wato ba shi da mai shiryarwa. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mai taimako waɗanda za su taimake su, ma'ana mataimaka. Ai mani'ina min azabihi, ba su da masu hana su azabar Allah. Na'am.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Na'am.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Na'am.
لا تبديل لخلق الله.
Na'am.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
فأقم وجهك للدين حنيفا. يا محمد صلى الله عليه وسلم، ويا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ana lamirin sa, amma da shi da kowa da kowa duk ya shiga ciki. Faqim wajhaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tsaida fuskarka liddini hanifa, ga wannan addini, kana mai karkacewa dukkan bata, kana mai miƙewa zuwa dukkan shiriya. Ai akhlis dinaka lillah, ka tsarkake addininka don Allah. Anta wa manittaba'aka, da kai da wanda ya bi ka. Fitratallahi, addinin Allah ne. Tursamu bita'il majrura wa laysa fil qur'ani ghayruha. Wal fitratu hiya qabiliyatu ad-din al-haqq wa tahayyu'i lahu. Wato Addinin gaskiya, addinin Allah da kuma yin shiri don aikata shi, shi ake nufi. Wa qila dinul Islam idh la i'tibara bil imani al-fitri. Wakila ana nufin addinin Musulunci domin babu la'akari da imani na ɗabi'a, li'annahu mawjudun hatta fil kuffar, wato imanin gadon gado, fitri. Ina fata an gane, imanin gadon gado baya amfani, don akwai shi a gun kafiri ma. Ya ce wayyo Allah idan wani abu ya same shi. A to wannan ba shi ake magana ba. Wayyo Allah kowa ya iya, kuma Allah ya sauwaƙe ga mai ciwo, waye bai iya wannan ba? Ko akwai wanda zai ce Shehu ya sauwaƙe, ko kuma babana ya sauwaƙe maka? Akwai mai faɗan wannan duk ɗanyen kansa? To ashe wannan akwai shi a gun kafiri ma. Ina fata an gane. Wa innama al-i'tibaru bil imani shar'i al-muktasab. Abinda ake nufi imani na shari'a wanda ake neman sa a samu. Domin mutum ya musulunta, to aikinsa mai kyau da zai yi a gun Allah, ya nemi Allah ya kai shi daraja ta biyu ta imani. Ina fata an gane. Imani shine darajar da take karuwa ta musulmi. Qalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye suka ce mun yi imani. Qul lam tu'minu. Ka ce musu ba ku yi imani ba. Walamma yadkhulul iman, walakin qulu aslamna. Sai dai ku ce kun miƙa wuya, kun zama musulmi dai, amma ba imani ba. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Har yanzu imani bai shiga zukatanku ba, amma ku musulmi ne. Gashe imani a ce wannan mumini ne, daraja ce da musulmi yake ƙara samu, promotion ne daga musulunci zuwa imani. Ina fata an gane. Wannan kuma yana nan a misalan duniya da yawa. Wani yana wani mataki na albashi, a kai shi wani mataki ko? Yana wani, a sake kai shi wani. Yana wani, a sake kai shi wani. Shi yasa aljanna ma darajat. Darajat. A'la darajatil janna alfirdaus. Mafi ɗaukakar darajar aljanna, aljanna, aljanna da ake da ita Allah ya tanadi, mafi ɗaukakar ta firdausi. Allah ya kai mu firdausi. Allah ya kai dukkan mumini firdausi. Iyaye da kakanni, malaman sunna, shugabanninmu duk, Allah ya ɗunguma ya zuba mu a firdausi. Amin. Mu ta hira. Ina ma dai yayi muka je wurin wa'azin nan. Kai, ya ka ji wa'azin shugaban malamai na rana? Haba, ai ya taimake mu, mun bar aikin sako, mun rungumi aikin Allah. Gashi nan mun zo, Allah ya taimake mu da rahamarsa, mun shiga aljanna ta firdausi madaukakiya. Allah ya kai mu. Wannan shine imanin da ake nufi bil iradati wal ilmi ba'da al bulughi, wanda ake shigarsa bayan mutum ya yi balaga, sai da ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam. Sau da yawa akan ba da misali ga cewa fa la ilaha illallah fa ba ta amfani sai ta cika sharuɗanta. Don na sha ji arne ya ce la ilaha illallah. Muna da maƙwabta da yawa. In wani abu ya ba su mamaki, sai ce la ilaha illallah. Ya yi mamaki, to la ilaha illallah kaga ya faɗe ta aiko? To amma mai amfani ya faɗa? Saboda haka sai mutum ya faɗe ta da niyyar zai musulunta, sannan ta amfane shi. Kaga ashe wanda ya faɗi la ilaha illallah babu tsarkakuwa a cikin zuciyarsa, la ilaha illallah ba za ta yi amfani ba. Ina fata an gane.
Yawwa, sai la ilaha illallah da ta cika sharuɗa. Shi ne ya ce allati fatara nasa alaiha, addinin Allah ne da ya ɗabi'antar da mutane a kansa. Domin duk wanda ka gani musulmi aka haifa, lalacewa ya kafirta. Ko ‘ya'yan Fir'auna an ƙare kenan ko? To lokacin da aka haife su musulmai aka haifa. Domin mutum ba shi da hukuncin da za a rubuta na zunubi ko lada sai ya zama mukallafi. Saboda haka yara ƙanana ba su da zunubi, ladan da za a bayar in sun yi kyakkyawan aiki shine ladan za a baiwa wanda ya sa su. Ba an ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in ba, wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin. Ku yi umarci ƴaƴanku da yin sallah shekara 7, to a umarce su ɗin nan, kai da ka umarta kai za a bi wa ladan. Idan ka bar su suka lalace suna ƙanana suka shiga mugun aiki, to laifinka ne, kai za a bai zunubi. Ko a wurin shari'a, wurin haddi, amdu sabi khata'un, gangancin yaro kuskure ne. Kun san wanda ya kashe wani da gangan za a kashe shi. To idan yaro ya zo ya kashe wani da gangan, to ba za a kashe shi ba. Shi yaro kuskure ne kisan yaro, kisan kan yaro, sai dai a yi yaya, sai a biya diya. Ina fata an gane. Sai fa idan an samu waɗanda suka yi masa dabarar da zai kashe wani, to su za a kashe su ban da shi. Ai shi bai yi hankalin da zai gane mummuna ko mai kyau ba. Amma wani ya koya wa yaro da zai kashe mutum, to za a kashe wanda ya koya masa. Ina fata an gane. Ta Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa hiya dinuhu ay alzimuha, ku luzumci wannan addini. La tabdila li khalqillah, babu musanyawa ga halittar Allah, ga addinin Allah. Ay li dinihi, ay la tubaddiluhu bi an tushriku. Kar ku musanya addinin Allah, ma'ana kar ku shirka. Wanda ya shirka ya musanya addinin Allah, don ya ɗauki hakkin Allah ya bai wani. Ikhbarun bi ma'ana al'amr, wannan umarni ake yi. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini madaidaici, al-mustaqim, mai daidaita, allazi ay zalika tauhidullahi, tauhidullahi ad-dinul qayyim, tauhidullahi ad-dinul qayyim, kadaita Allah shine addini madaidaici. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba su san haka ba, ba san wannan ba. Wa illa lama ashraku bihi shay'a, da sun san haka da ba su haɗa Allah da shi da komai ba. Akan cewa addinin nan na Allah ne, kuma haka Allah ya yi umarni, wanda duk aka haife shi an haifi musulmi, sai dai iyayensa su lalata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, ba wani abin haihuwa face an haife shi akan addinin Allah. Fa abawahu, ubanninsa ne kawai, uwa da uba, yuhawwidanihi, suke mai da shi ba yahude, aw yunassiranihi, ko su mai da shi nasara, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi majus. Da shi yanzu ba wani addini na Allah ce kawai itace kawai zai bautawa. Wani ya bauta wa rana, wani ya bauta wa wata, wani ya bauta wa saniya. Musulmai suna yanka saniya min an'amin ni'ima, thamaniyata azwaj. Ana yanka saniya, ana ci, ana jin daɗi, Allah ya halatta. Ana tatsan nonon saniya, ana sha halal. Wani kuma ya ce saniya ce abin bauta. Wani ya gina dibino, hannunsa dibino ba a danko-danko, a gina shi, a dinga masa sujjada, in ya ji yunwa ya ɗan ciri hancin, Anya Allah bai hana a ci hancinsa ba? Wani irin Allah ne wannan? Ko ba haka suke yi ba? Ya gutsuri hannu ya ci in ya ji yunwa. To wani irin Allah ne ba zai hana a ci hannunsa ba? Wani sahabi ya musulunta saboda tunanin da ya yi irin wannan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kama tuntajul bahimatul bahimata, kamar yadda dabba take haifar dabba jam'a'a, mai cikakkiyar halitta. Dabba ta haifi dabba mai cikakkiyar halitta, ba mu ga wani naƙasu a jikinta ba. Hal tuhissuna fiha min jada'a? Shin kuna iya gani ko taɓa wani mai yankakken kunne ko hanci daga cikin dabbobi da Allah ya sa dabba ta haifa? Ai kuna ganin ta a cike ko? Cikakkiyar halitta. Wanda ake samu nadiri naƙisa, ana samu a mutum ma, ana samu, amma nadiri ne. Ina fata an gane, 99 a cikin 100 ana haifar dabbobi da mutane da cikakkiyar halitta. ثم قال أبو هريرة راوي الحديث، sannan Abu Huraira ya ce, اقرءوا إن شئتم. In kuna so ku fahimci wannan hadisi, to ku karanta, in kun so ku karanta fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Ku karanta wannan aya, za ku fahimci wancan hadisi, kullu mauludin yuladu ala fitra. Ma'ana aya da hadisin suna ƙarfafa juna. Yace
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Munibina ilaihi, kuna masu wato komawa zuwa ga Allah Maɗaukaki. ثم شرع في بيان قوله فاتقوه, ku ji tsoron sa shi Allah, khafuhu, wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wala takunu minal mushrikin, kar ku zama cikin masu haɗa Allah da wani. Wannan yana nuna cewa akwai alaƙa tsakanin sallah da bautar Allah shi kaɗai. Idan mutum ya yi sallah mai kyau da dokokinta, tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda haka daga cikin alfasha, bauta wani Allah alfasha. Saboda haka sallah za ta hana mutum ya bauta wa wani Allah.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. كل حزب بما لديهم فرحون.
Wala takunu minal mushrikin, kar ku zama cikin mushrikai, min alladhina farraqu dinahum, kar ku zama daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, bi ikhtilafihim fi ma ya'budunahu, saɓanin da suke cikin abin da suke bautawa, ai fil kayfiyya au fil kayfiyya, ko kuma cikin yadda za a yi bautar, ko a ce a bautawa rana, wani ya ce wata, wani ya ce ruwa, wani ya ce dutse, wani ya ce saniya, wani ya ce akuya, ko kuma yadda za a yi bautar, wani ya ce a yi mata sujjada uku, wani ya ce a yi mata bakwai. Ina fata an gane. To idan kuma bautar Allah ne fa, to kar ku yi saɓani wurin bauta masa. Ina fata an gane. Bautar Allah kar ku yi saɓani, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar haka Allah yake so. Ma'ana kar wani ya zo ya kawo tasa bautar, ya ce ga yadda za a yi, Annabi bai koyar da wannan ba. An samu wata limamiya ko? Sai za a yi wa musulunci gyara, wata limamiya ta yi huɗuba, kuma aka jere a sahu, jikin namiji da jikin mace a sahu. Ba ku san nan ba? Wani ya gani ba a Facebook. Wai za a kawo wa musulunci gyara, wai kyamar Musulunci yake yi. Saboda haka bari a sa limami ya da kutuba kuma a sahu ɗaya, ga jikin namiji ga jikin mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sharru sufufi lin nisa'i awwal wa khairu sufufi lin nisa'i akhiruha wa khairu sufufi lil rijali awwaluha wa sharru sufufi lil rijali akhiruha. Kan kuma bi sharri ga mata na farko, kan kuma su duka su ne ko gaba ba ma wai ga namiji ga jikin mace ga kafaɗa. An ce a daidaita sahu, damanka da hagunka duk mace muna fara ci a daidaita sahu a haɗa kafaɗu hanya sallar za ta kai labari, amma sallar za ta samu matsala. Wannan duk masu ƙoƙarin kawo musulunci rarraba, idan an ce in suka yi ƙarfi wasu musulmai da suka karɓa ba a karɓa yi. A'a, ba Najeriya ba. Amma yanzu abin da aka yi duniya yanzu ya zama kamar hannun kowa zai gani. Ana ce mamaki ba wasu su karɓa su yi kuma a yi fassara a rikita su. Yanzu wacce fassara aka yi aka mutane suke ɗaura bom a jikinsu da sunan musulunci. Ya kashe kansa, ya kashe al'umma a masallaci ko a kasuwa ko a tasha. Tun ana yi a wani wuri mara labari. Har aka horar da wasu su karɓi wannan suna yi. Haka ba mamaki, amma a yi ta koyar da mutane, insha Allah ba za su yi nasara. Makano shi'a suka zama ƙungiyoyi daban-daban firakan fi zalika kullu hizbin, kowace ƙungiya bima ladayhim farihun, suna alfahari da abin da yake gare su da ƙa'idodin su. Ai namu ne mai kyau, Allah ce nasu ne mai kyau. Ina fata an gane. Sai Abu Hurairah radiyallahu anhu, ina ji Abu Hurairah radiyallahu anhu, Aisha radiyallahu anha, Abu Umama radiyallahu anhu suka ce annahu li ahli al-qiblati. Wannan karatu da ake alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a da masu sallah ake min ahli al-ahwa'i wal bid'a, daga cikin masu son zuciya yan bid'a da su ake. Ina fata gani yadda da ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya a Kano suke ɗauki ba da Tijjaniya sun ce Ahmad Tijjani shi ne sarkin wanda Ƙadiriya suka ce ya zuwa su. Saboda haka ana ta faɗa tsakani, wani ce kuma komai wani ana ta ce kuma komai an yi wannan. Amma da idan ko ta ce kama Qur'ani a kama hadisai a kama koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai ba su koyar da wannan ba. Ake da ba za a faɗa muku ba da izala. Ka ce mana malamin ka ya faɗa maka yadda annabi ya ce kai na annabi kake. Ce a ai annabi ya ce waliyai, ai ba ka isa ka kai ga annabi kai kaɗai ba, sai ka bi ta hannun waliyai ka ce a ni annabi kawai yadda annabi ya. Ka kai maganin ruɗe in dai ba ruɗe za ka sake yi ba. أي مسرورون. وفي قراءة فارقوا، فارق الذين فارقوا دينهم، فارق أي تركوا دينهم الذي أمروا به، الذين فارقوا دينه suka bar shi, farraqu kuma suka raba shi.
Ina ba da an gane ce daga fara kuɗi da bar addini. Farraku dinahum, suka rarraba addini.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق.
Wa idza massal insana, idan ciwo ya samu mutum, wa idza massal nasa dhurrun, idan ciwo ya samu dan adam, shiddatu, tsanani, da Allah sai su ko da an rabu, sai su kira ubangijin su, munibina ilayhi, suna masu mai da al'amari zuwa gare shi. Kuma idan azaqahum minhu rahmatan, nan idan ya ɗanɗana musu wata rahama daga gare shi, bil matari, ruwan sama, kun ga za ka ce rahama sai a ce ba ce da kuɗi ko da zinari da azurfa. Menene rahama? Ruwan sama shi ne ta farko. Sai kuna da kuɗi komai yawan sa, komai darajar da kuna da zinari da azurfa, ta kima in ba masara. Kun ga aiki banza. Ka ta da kuɗi ba abin da ka saya, ba ka ba abin da ka saya. Saboda haka ruwan sama shine babban arziki. Shi yasa kullum malamai suke cewa Najeriya Allah ya yi mana arzikin da bai yi wa ƙasashe da yawa. Ga ruwan sama, ga ruwan teku, ga ruwan koguna, ga ruwa a ƙasa, ga dausayi na noma. Wallahi, shuka kawai sai girbi. Amma mun kasa shuka. Da suka san harkar noma, idan sun ga jama'a suna zaune a gun kwari, suka kuma da suke samu yanzu yawanci sai ga kwari a gari. Wanda kuma yasa suka gida a kwari? A ai nan ne ya fi daɗin zama. Yasa su ba sa gida a kwari. Kuma ya fi hikima. Ruwa ya mana ne sai kuke gefe. Amma kwari wurin noma. Tudu ne wurin yin gidaje. Idan yawa, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Idan sun samu wadata, sai ga wasu yankin jama'a suna shirka da Allah. Idan sun samu matsala, wayo Allah, ya Allah ka yaye, ya Allah ka kawo, ya Allah ka bari, ya Allah ka yi magani, ya Allah ka yi kaza, musu wadata. Dan kuwa rahama, ruwan sama da arziki da dukiya da ni'ima ya samu wasu bayin Allah ne su yi ihu ke za su haɗa Allah da wani. Adam haka yake. Ya ji ni'ima sai lalace. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Tabbas ɗan adam yana ƙetare iyaka don ya yi kansa ya wadata. Saboda haka sau da yawa wadata tana sa ɗagawa. To wani talaka saɓon Allah ma zai iya yi ne? Wani saɓon Allah ya fi ƙarfinsa. Amma mai dukiya mai yawa in ya lalace, saɓon Allah sai ya fi na kowa, sai ya yi saɓon Allah mutum 100. Yasa suke yin haka?
ليكفروا بما آتيناهم.
Na'am.
فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakfuru bima atainahum, don su kafirce abin da na ba su da shi. Fatamata'u, to ku ji daɗi. Fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Wannan sunan da tahdidi.
Saboda kan idan yaro kace je makaranta da safe yake, kace kai har yanzu ba ka tafi makarantar ba, to kar ka je. To kar ka je, kamar ka ne masa umarni kar ya je ko? Amma hakikanin hakika me kake nufi? To kar ka je makaranta. Ba ka zai gani bai je makaranta. Haka ya sanar. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا.
Am anzalna alaihim sultanan, ko mun saukar musu da wata hujja ne, hujjatan wa kitaban, akwai wata hujja da wani littafi da muka saukar musu, kuma ya takallamu takalluma da lalati, yana magana magana ta nuni cewa abin ba wani Allah akwai littafi babu. Bima kanu bi yushriku, a ce a littafin akwai abin da suke yi na shirka a ciki, ba mai wannan ba. Ai bi amuruhum bil ishraki, littafin ya musu umarni da yin shirka, mun ba su littafi wanda zai musu umarni da yin shirka, wani jawabu ba Allah bai masa. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka dandana wa wasu mutane kafirai rahama, ni'matan, muka ba su ni'ima, farihu biha, farihu farha bafarin, sai sai farin ciki, farin cikin wato girman kai da ƙetare iyaka. Wa in tusibhum sayyi'atun, dan mummunan abu ya same su, shiddatun, tsanani, imma qaddamar aydihim, daga cikin abin da hannayensu suka gabatar, idza hum yaqnaqun, daga suna ɗeba tsammanin rahmar Allah. Yayi asuna, suna ɗeba tsammani min rahmati, na rahama. Wa min sha'anil mu'mini, daga cikin sha'anin mu'mini, an yashkura inda ni'mati, gode wa Allah lokacin wa yarju rabbahu inda shidda, kuma ya kaunaci ubangijinsa a lokacin tsanani. Wannan shine abin da mu'mini yake yi. Allah ya sa mu kasance mu'minai.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم
Awalam yarau, shin ba su gani ba ko ba su sani ba, anna Allah ya bastur rizqa, Allah yana shimfiɗa arziki, yuwasi'uhu, ya yalwata shi, liman yasha, ga wanda ya so yalwata wa ɗin. Imtihan majarrabawa. Ina fata ana gani. Wa ya qadi, kuma yana kuntata arziki, wa yudayyiquhu liman yasha'u, ya kuntata arziki ga wanda ya so ya kuntata wa ɗin, ibtila'a, shi ma jarrabawa. An ta imtihanan wannan ibtila'a, don abin da ake so ne imtihani, abin da ake ki ne ibtila'i. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun, cikin haka akwai ayoyi ga mutane masu imani. Kuka shi kamar Allah ya bashi da yawa, Allah ya bai wani kaɗan ko matsakaici, wani kaɗan, wani ma bai samu ba. Ashe wannan aya ce ga mutane waɗanda suke da imani. Aya ce ga masu ne? Ashe, idan wani yake ya kama Zargin Allah. Sai zargin Allah, ya ce shi bai bashi ba. Yace su duniyan nan ma rakiya suka yi. A duba cewa ne ba tare da wani kaciya. Tare muka tashi. Ko kuma da ni yake waje. Amma ga shi kawai ya wuce ya mana kuma baya. Kuka ma daga wannan ina zargin Allah. Ina ce Allah bai iya rabo ba, ya raba, ya bai wani, wani kuma ba ba shi ba, wani kuma ba shi kaɗan, wani da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya faɗa wanda aka ba shi imtihani jarrabawa ne. Wanda ba a ba shi ba jarrabawa ne, imtihani. Kaga yawanci wani lokaci sai Allah ya ce dukkan su ibtila'i ne da sani da sani. Domin wani aka jarraba shi da samu bai cika cewa jarrabawa wace, sai talauci ake fara wa jarrabawa. Ko ba ga ba ne? Yawanci in mutum ya zai to Allah ya jarraba. Amma in ya samu ba zai ce jarraba shi aka ba. Idan ya samu lafiya bai cika cewa lafiyar nan jarrabawa ba, amma in Allah ya ɗora masa ciwo sai ce jarrabawa ce. Amma da alkhairi da sharri da samu da rashi duk jarrabawa ce. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ina muku jarrabawa da alheri, ina muku jarrabawa da sharri. Haka ga duk jarrabawa ne ko? Saboda haka suka kaddara cewa da a samu jarrabawa, wannan jarrabawa ce da Allah ta samu mata zuwa. Eh, in ka samu a yanzu bari a ga yadda za ka riƙe. To yanzu bari a ga za ka ci hakkin Allah. To yanzu bari a ga za ka taimaki addinin Allah. To bari yanzu a ga za ka kaddara Allah ne ya baka ko kuma za ka yi irin ta Karuna. Inna ma utitu ala ilmin. Karuna da ya fushi ya ga kuɗi ya kai kuɗi. Ya ce kawai an bani ne saboda tsabar iya nema. Ilimi na na iya nema shi yasa na samu. Wanda duk bai samu wani ilimi ba zai samu ba. Wannan jarrabawa ce. Saboda haka kaddara cewa ka samu jarrabawa sunansa, ka rasa sunansa jarrabawa. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa, ka samu da darashi. Ku duba daga cikin rukunan imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yawanci kaddara kuma ba a cika a yadda da kaddara ta sharri ba, ta alheri ake so. Ko ba gaba? Ko kuma in kaddara ta rashi ce ba za a ce a yi imani da ita. To dai haka Allah ya kaddara. A sai ana saka maka ne. Mafi yawa sai ai wane ne ya sa masa hannu. Ai wane ne ya wannan sanadin kaza. Amma in samu ne shiru. Ko ba gaba ne jama'a? Saboda haka shi dan adam idza mabtalahu rabbuhu
Akramahu.
Akramahu wa na'amahu sai yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim har zuwa ƙarshe. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa ta samu da ta rashi da ta lafiya da ta ciwo da dukkan jarrabawa da yake yi wa bayinsa. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.